An dai zaɓi sabon shugaban ƙungiyar ne kuma shugaban ƙasar Mauritania, Mr. Muhammad Ghazouani, a babban taron ƙungiyar na 37 a birnin Addis Ababa a wani kware-kwaren zaɓe da aka gabatar. Mr. Muhammad dai ya karɓi shugabancin ƙungiyar ne daga hannun Azali Assoumani na ƙasar Comoros, wanda ya jagoranci ƙungiyar tsawon shekara guda, kuma nan take ya gabatar da jawabi a gaban taron.
قول المرحوم الرئيس المختار ولد داداه.
Shugaban ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka, ECOWAS, kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na cikin mahalarta taron na kwanaki 2 wanda ake gabatarwa daga 17 zuwa 18 ga watan Fabrairun da muke ciki. Tun da farko dai masana harkokin diflomasiyya sun yi hasashen cewa watakila ƙungiyar ta tattauna manyan matsalolin da suka tsayawa Afirkan a wuya a wannan lokaci, da suka hada da rikicin Sudan da yaƙi ya ci ya cinyewa tsakanin ɓangarori guda biyu masu adawa da juna, waɗanda aka ce wasu ƙasashe kamar su Saudiya na goyawa wani ɓangare baya a cikin rikicin. Haka zalika akwai batun yaƙin ƙasar Congo Kinshasa, inda masu tada ƙayar baya na ƙungiyar M23 suka mamaye garin Goma. Nan ma dai rahotanni na cewa tuni Kwangon ke zargin makociyarta Rwanda da hannu dumu-dumu cikin rikicin wajen goyawa 'yan tawayen na M23 baya. Tuni dai wasu bayanai suka bayyana cewa ƙasar Afirka ta Kudu ta tura dakaru 2,900 domin fatattakar 'yan tawayen. Batun rikicin ƙasar Somaliya da 'yan tawayen Alshabab ma na cikin abin da ke ciwa nahiyar tuwo a ƙwarya. Gefe guda kuma akwai rikicin Somaliyan da yankin Somaliland da ke fafutukar ɓallewa, da shi ma aka ce ya samu goyon bayan wasu ƙasashe a nan Afirka. Ga kuma mummunan talauci da hawa farashin kayayyaki da ɗimbin bashin ƙasashen waje da ke neman durƙusa da tattalin arzikin yankin baki ɗaya. To sai dai abin mamaki, kusan kawo yanzu ƙungiyar bata tattauna da yawa cikin waɗannan matsaloli da ke neman kai nahiyar ƙasa ba. Masana dangantakar ƙasa da ƙasa irin su Dr. Nisa'i Muhammad, shugaban sashen dangantakar ƙasa da ƙasa a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, na ganin ƙungiyar na yi wa matsalolinta riƙon sakainar kashi.
Tunda in ka kula da yanayin African Union tun a 'yan shekarun nan na baya, za ga headquarter ta ma ƙasar China ce ta gina mata shi. So tun daga nan za ka ga akwai shi kansa mutuncinta da credibility ɗinta da ya zagonye. Tunda kaman kai ne wani ya zo ya gina ma gidanka da kake zama, ya ma riga, ya ma wando. Kaga dole dole, ko ka so ko ka ki, akwai wani yanayi da dole zai zo zai zamto baka da cin gashin kanka na kanka, dole yana zai samu tasiri a kanka. To wannan shine abin da yake faruwa a zancen crisis na Sudan. Za a iya zuwa a yi turanci a ce an yi ba a kyauta ba, Allah ya wadai da kaza, ku dawo kan daidai, ku yi kaza, ku yi ku ajiye makamanku, amma babu enforcement, that is babu ƙarfin tirsasawa. Abin tambaya shine, African Union za ta iya shiga Sudan ta kawo zaman lafiya ko da ɓangarorin wayannan janarori guda biyu ba su yadda ba, ba su amince ba? African Union za ta iya tirsasawa? Shine abin tambaya, wanda ansa ita ce a'a, African Union ba za ta iya wannan ba. To saboda haka yanzu kaga ECOWAS in ta yaƙi Niger, daidai yake da ta yaƙi Mali, daidai yake da ta yaƙi a Burkina Faso, wanda kaga ECOWAS ba za ta yadda ta jefa kanta a cikin wannan crisis din ba. Ƙasashen ECOWAS, kamar yadda na gaya ma, Najeriya ita ce mafi ƙarfi. To ƙyale ma ragowar ƙananun membobi na ECOWAS, ita kanta Najeriya yanzu ba za ta yadda ta jefa kanta a cikin wani yanayi na yaƙi ba, saboda ita kanta tana fama da matsaloli irin nata na cikin gida na 'yan Somali pirate mostly. So a takaicen takaicewa dai, ita African Union gaskiya wannan crisis duk da suke faruwa a yammacin Afirka, a gabashin Afirka, sai dai a zauna a yi labari a ce an yi Allah wadai da kaza, ko kuma ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Ba su da akwai ƙarancin ƙarfin tattalin arziki da ba za su iya shiga su yi wani abu na a zo a gani ba gaskiya.
Yanzu da a iya cewa kalubalen da ke gaban sabon shugaban na da yawa, wasu ma na ganin nahiyar bata taɓa tsintar kanta a mawuyacin hali irin wannan ba. Kuma abin da ya rage shine yadda shugaban zai amfani da ƙwarewarsa wajen warware waɗannan tarin matsaloli. Ana ci gaba da ja in ja tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasashen Nijar da Mali da kuma ƙasar Gini. Ga rikicin Sudan da ba a san ranar kawo ƙarshensa ba. Ga kuma yaƙin basasar ƙasar Congo da ƙasashen Rwanda da Afirka ta Kudu suka tsandama hannunsu dumu-dumu a ciki.